Amerika bata taba zaton za ta yi sati ɗaya tana wannan yaƙin ba. Ta zaci cewa yaƙin kwana 3 ne kawai an gama da su. Yaƙin da aka yi na kwana 12, sun ce sun je gaba ɗaya sun kawar da sansanin nukiliya na Iran. Haka suka ce sun yi. Sun je sun kawar da sansanin nukiliya na Iran, babu wannan sansanin, sun karya alƙuduran nawawiyya. Amma a yanzu a teburin, yadda za ka gane makaryata ne, masu farfaganda ne, duk yaƙin su a ƙarya ya ƙare. Kuma duk abin da zaka ga gidajen jaridun nan suna yaɗawa, wallahi kashi 70 ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Idan kuma ba ƙarya ba ne, ba su suka ce sun kawar da uranium, sun je da jirage F-35 sun jefa bama bamai a guraren sansanin a Fordo ba? Ba haka suka faɗa ba a yaƙin kwana 12? Yanzu kuma an zo an zauna a teburin mufawada, su damuwansu maganar nukiliya ne. Sun ce saboda taksib na uranium ɗinta ya kai sama da 400 da wani abu, za ta iya yin nukiliya sama da guda 18 ko guda 19 da wannan taksib ɗinta na uranium ɗin. To da ba kun ce kun karar ba? Da ba kun ce kun lalata ba? Kuma har yanzu akan abin da suke rigiman kenan. Kuma Allah zai karya su insha Allah. Wallahi Allah zai yi maganin su insha Allah, albarkan manzan Allah. Saboda haka kar ka nemi fitina, kar ka nemi rigima. Ko kana da ƙarfi, kana da makami, kar ka nemi rigima. Amma kuma
Wato jama'a, wannan ƙudan zuman da kuke gani ba a ko ina yake ba, a babban birnin Tel Aviv ne da Haifa da kuma Kiryat, wato dai garuruwan ƙasar mamaya manya-manya sun tashi da ibtila'in ƙudan zuma. Kuma ƙudan zuman, abin da zai baku mamaki, ba wai irin masu yawon nan ba haka su ɗan gama harbe-harben su, su gama faɗan su, su koma. A su wannan riga-riga ne, ƙungiya ƙungiya ne. Idan suka zo kan bishiya sai sun lulluɓe bishiyar gabaki ɗaya. Idan suka zo kan mota sai sun lulluɓe motar gabaki ɗaya. Idan suka rufe mironka sai sun rufe miron mota gabaki ɗaya. Kuma harbi suke, harbi ba na fitar hankali ba. Yanzu haka ana kiyasin cewa mutane da yawa sun mutu, wasu kuma sun rasa idanuwansu da hancinsu yanda zuma ta shiga. Wannan abin ya faru ne fa a yau yau ɗin nan, tsakanin jiya da yau ɗin nan abin nan ya faru, kuma har yanzu kudan zuma nan tana nan. To wannan ina so in ba misali a gamu al'ummar musulmi ne. Ban taba ganin yaƙin da Allah yake mana hannunka mai sanda ba irin wannan. Allah yana nuna mana cewa mu tashi mu yaƙa ko kuma mu kare kanmu ko kuma mu yaƙi maƙiyanmu, amma mun koma gefe mun yi shiru. Shi yasa Allah yake ta turo musu wannan masifar ɗaya bayan ɗaya. Idan ba ku manta ba, sama da shekara 2 an taɓa samun wannan ibtila'in a Gaza kenan, inda sojojin mamaya suka je mamaya, zuma ta dinga kashe su a wannan gurin. Bayan wannan zumar fa aka zo aka samu karnuka, wato karkaran daji, shi ma aka yi dinga bin sojojin mamaya, yana bi yana kashewa, wanda mun gaya muku. Aka gama da wannan, aka zo kan tsuntsu mai zub da wuta, wanda sai ya zo ya same su ya kyanta wuta a gun da suke ko kuma a gurin da suke nan ma abin ya gagara. Aka bar tsuntsu mai kyafta wuta, aka zo kan kuliyoyi. Kuliyoyi su ma suka zo suka yi iya jihadin su za su iya a wannan lokacin, suka yi iya jihadin su, su ma suka kashe na kashewa suka koma. Kuma aka zo aka samu karnuka su ma na jeji, su ma suka zo suka yi iya jihadin da za su yi, aka zo aka koma. Kwanan nan aka zo aka samu tsuntsayen nan hankaka, wanda duk wanda ya san tarihin su ya san abu ne marasa kyau. Su ma haka suka zo suka dinga yin jihadin su a dai wannan ƙasar fa. Kuma duka ibtila'in, a duka wannan ibtila'in fa a cikin ƙasar mamaya kenan. Aka zo aka gama wannan, bayan Allah ya gama na dabbobi, sai Allah kuma ya je kawo musu ruwa. Aka zo aka yi bala'in ruwan sama, shi ma ba ƙaramin asara ya yi musu ba. Bayan an gama ruwan sama, Allah ya aiko musu guguwa. Ita ma wannan guguwar ta zo ta yi musu bala'in ɓanna duka a wannan ƙasar fa. Amma mi har yanzu musulmi ya kasa ganewa, har yanzu musulmi ya kasa ganewa. Kullum Allah nuna mana ya ce idan ba za ku iya ba fa, ni da kaina zan yi. Yau gashi an kai fagen kudan zuma, kuma kudan zuman ba wai irin ta yi kwana 2, ta yi kwana 3 ta tafi nan, tana nan a cikin garuruwan nan har yanzu. A yanzu haka an ba da umarnin kar kowa ya fito a gida, kuma kowa ya toshe wundunan gidan shi a dan jira wani lokaci. A yanzu haka abin da aka faɗa, yanzu haka akwai yanayin cewa ma za su fara amfani da magani domin su kori zumar, amma zumar tana nan, kana fitowa za ta dinga raɗa maka. Wannan irin abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan kenan, abubuwan da suke faruwa daga fara wannan faɗan, irin ibtila'in da Allah ya dinga nuna musu a cikin jeji a ƙasar mamaya da kuma sauran garuruwan su kenan. Amma har yanzu musulmi ya kasa gane cewa idan mu ba za mu yi ba, Allah da kansa zai yi. Idan mu ba za mu yi ba, Allah da kansa zai yi. A cikin halittoci na duniya babu halittar, kowace halitta da kuka santa, in dai muguwar halitta, in dai halitta ce, Allah ya aiko ta wannan garuruwan, ya aiko ta, ya nuna musu izina ga ƙasar Tel Aviv, ga ƙasar da ga Yahudawa, amma abin ya gagara. To dai yanzu gashi nan kudan jima sun zo sun ƙara dawowa.
Sun ƙara dawowa yanzu haka suna nan, sun hana fita, sun hana shiga, sun hana a fita a yi wannan, sun hana kaza. Kuma ga ruwan bamabamai na dakarun musulunci su ma suna nan suna sauka. To Ubangiji Allah kare wannan ƙasar, Allah ya ruguza ta, Allah ya ɗauka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafikan musulmai.